Hangen Dala ba shiga birni ba.
Magana ta gaskiya, a dubo maslaha na al'umma.
Daman na faɗa, na ce harbau zai harbar da mu.
To muna roƙon su cewar a zo a ɗauki jam'iyyar nan a danƙa Muktar Ishaq Yakasai.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai hukuncin kotun koli da ta yi a Juma'ar da ta gabata da ya tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo wa wasu daga cikin ahalin jam'iyyar APC da bazata. Ko da dai wasu na cewa rashin yin abin da ya kamata daga jagororin APC na daga cikin babban abin da ya ba su ruwa tun a kakar zaɓen da ta gabata. Gabanin jin wannan martani dai, bari mu fara da masu yi wa gwamnatin fatan alkhairi. Farawa da kalaman kwamishinan bibiyar ayyuka na Kano, Honorable Ibrahim Ali na Madidala.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ina miƙa godiyata ga dukkan al'ummar jihar Kano da suka dinka yin addu'a babu dare babu rana domin samun nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam a wannan shari'a da muke yi a kotu, wanda Allah ya ba mu rinjaye, Allah ya tabbatar da wannan kujera. Ina miƙa godiya gaban gajiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da ma na Najeriya duka masoya da suka dinka addu'a ba dare ba rana domin tabbatuwar wannan nasara. A ƙarshe ba zan gushe ba sai na miƙa saƙon godiya da saƙon taya murna ga jagora Madugu uban tafiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa jajircewarsa Allah ya tabbatar da wannan al'amari ya tabbata. Muna godiya ƙwarai da gaske. Naku Honorable Ibrahim Ali na Madidala, kwamishinan bibiyar ayyuka na jihar Kano.
Honorable Ibrahim Ali na Madidala kenan, kwamishinan bibiyar ayyuka a gwamnatin Kano. Shi ma dai Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda ya shigo da tasa taya murnar.
Ranar da a rayuwata ban taɓa ganin ranar da ne farin cikinta irin wannan rana ba, ta yadda al'ummar jihar Kano suka tabbatarwa da wa'ancan 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwan Abba ake yi. Al'ummar Kano, yara da manya, kowa ya fito ya yi farin ciki, ya yi murna, an yi murnar da aka daɗe ba yi ta ba a Kano. Allah mun gode ma, Abba ya tabbata tabbataccen gwamnan jihar Kano halattacce, dama shi muka zaɓa. Aka zo za a yi wani abu wanda Allah bai yarda ba, domin Allah baya sabon aiki. Kuma mika godiya ta ga Bashir Sanata, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda ya ciri tuta da ya kamata ma wallahi mai awadin ɗinsa. Ya yi yaƙi da mutanen nan bai taɓa sarewa ba. Muna godiya da wannan gwamna, a sake riƙe mana bawan Allah nan, masoyi ne na gaske, ba kuma za mu bari ba, za mu ci gaba da gaya musu iya gaskiya. Sannan in kira da ɗan kundala na Tarauni, zance dai ya riga ya ƙare, sai ka ɗauko kujerar ka faran nan ta roba ka zauna a ƙofar gida ka ci gaba da furofaganda.
Amma riga kake ɗinka mara wuya.
Eh, ai ya san kowaye. Ina magana da aruwa, aruwa ta ƙare. Mansur ɗan Dago, kana ina? A bawa mutumin nan haƙuri. Ibrahim Mabo, ka yi haƙuri, ka tattara kuɗinka, ka taimaki wanda ya kamata ka taimaka, ka koma kasuwa.
Sun ce fa shekara 4 za ku yi.
Ai ina tabbatar ma cewa ba shekara 4 ba, shekara 2 Abba ya a jihar Kano, wallahi mun kulla mutanen nan.
Ba wai ga Abdul ɗan Mama Kwamanda ba, daga yankin ƙaramar hukumar Gwalama dai a unguwar Magashi an jiyo wani taro na taya murna da suka shirya, har ma babban bako Honorable Alkasim Hussein, coordinator cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, wasu jawabai.
Wannan nasara da muka samu, hanyar da za mu bi mu yi nuna godiyarmu ga Allah shine wajen zaman lafiya da kuma ci gaba da addu'a domin samun nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan shugabanci da Allah ya dogara. Kamar misali, wannan mazaɓa ta Magashi cikin gari ce, kuma suna ɗaya daga cikin area da take mai zafi a harkar siyasa. Saboda haka mu yi haƙuri da duk abubuwan da 'yan adawa da maƙiya suka yi, mu yi haƙuri da duk abubuwa da suka yi na tada hankali, mu kawar da zuciyarmu daga ramuwa. Idan muka ɗauko, muna da babban darasi a rayuwarmu a matsayinmu na musulmi. In kuka duba a wannan zaɓe da muka taho na shekara ta 2023, haka mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duka wasu makiyansa a siyasa da suka rasa makoma, suka rasa yacce za su yi, da suka dawo wajensa sai ya yafe musu, sai ya karɓe su. A yanzu da yawa daga cikinsu sun ci zaɓe kuma muna tare da su. Haka wannan mai girma gwamna, dama shi ba mutum ne mai son tashin hankali ba, mutum ne.
Mai kishin al'ummar jihar Kano, mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son ci gaban al'umma. Saboda haka hanyar da za mu bi mu taimake shi domin samun nasarar gwamnatinsa shine mu zauna lafiya, mu yi yafiya, mu rungumi abokanmu waɗanda muke yin mu'amala da su ta wannan sabga ta Kwankwasiya.
Honorable Alkasim Hussaini kenan, coordinator cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, kuma da yake wannan batu shine ke cin kasuwa a siyasar Kano, ya sanya Hajiya Hannatu Noshekin ke cewa addu'ar al'ummar Kano ta karɓu.
A madadin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Birni Abba Latas, muna taya mai girma gwamna Abba Kabir bisa wannan nasara da ya samu. Wannan nasara da ya samu na wannan kujera da Allah ya tabbatar masa da kujera wanda yake kanta yanzu dara dam. Dama mun faɗa mun ce Abba Kabir zama daram dam. Kuma a wannan gaban ma muke miƙa godiya ga Abba Latas saboda ɗawainiya da addu'o'i da ya dinga sawa ana yi wa mai girma gwamna addu'a saboda ya samu wannan nasara ta kotun koli. To Allah ya tabbatar masa da wannan nasara. Kuma muna miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano irin addu'o'in da kuka dinga mana akan wannan kujera, saboda dama Abba kuka zaɓa, Abba kuke so, kuri'unku ta Abba Kabir ne, kuma yanzu gashi Allah ya tabbatar mana da Abba Kabir Yusuf. To yan bakin ciki, to ya za ku yi? Yanzu dai kujera gashi daram daram ta Abba Kabir Yusuf ne. Saboda haka a wannan gaban nake kira ga mai girma gwamna, nake kira ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan bawan Abba Latas a ja shi jiki saboda irin gudunmuwar da i bayar da irin ɗawainiyar da bayar da addu'o'i da ya dinga saboda kujerar gwamna ta tabbata ta Abba Kabir Yusuf. To Abba Latas, muna miƙa godiya kuma muna yi maka kyakkyawan zato, Allah ya kawo babban.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan, wanda a wurin 'yan jam'iyyar APC irin su Hajiya Binta Sayyadi cewa take ya zama wajibi kowa ya karɓi ƙaddara.
A sakamakon addu'o'i da al'umma annabi aka yi da 'yan siyasa da 'yan kowace jam'iyyu da 'yan APC da NNPP da malaman gari da kowa ma akan cewa Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri a jihar Kano. To Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, ya ba wa Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyyar mu wanda suke ta posting a social media ake ta Tinubu ya ci amana, to ku sani fa cewa shi mai girma shugaban ƙasa ya auna abin da zai zama lafiya a cikin jihar Kano a bisa addu'o'in da aka yi, Allah ya karɓa. Kuma yana duba siyasarsa ne ta 2027 ta ina zai haɗa kan al'umma. Idan aka haɗo 'yan Kwankwasiya, aka haɗa da 'yan Gandujiya da 'yan APC na asali, aka haɗu wannan ƙuri'a wajen miliyan 2 ita ike hari a bashi a 2027. Sannan kuma tunda an yi addu'a an ba Allah zaɓi, Allah ya riga ya karɓa. Ni ina kira, idan ma mutum ya ce ba zai yi Abba ba, to ko kai Abba ko kai tagumi, domin Tinubu shi yake yi.
Wai kina so ki ce kenan jam'iyyar APC a 2027 ba za ta iya kai ga gaci ba kenan?
To ai shine za ta kai ga gacin ga wannan majar
da aka haɗa majar.
Hajiya Binta Sayyadi kenan. To sai dai hadimin gwamnatin Honorable Balaraba Ozil Bunkure ya shigo da faɗin yanzu ne za su rarrabe tsakanin aya da tsakuwa a siyasar Kano.
Wasa ya ƙare sai dai tsokana. Mun ga iyayya, mun ga hassada. Da haka muna so mu ga mutane in mun haƙura mun yi daidai. Dan haka mun ga mutane masu mutunci, mun ga sarakuna masu kima wanda suka riƙe mutuncinsu, mun ga masu kwaɗayi sun yi rabon taliya, sun yi rabon turame. Dan haka mu ma yanzu in mun ce Sunusi Lamido Sunusi is coming, ba mu laifi ba. Haka ma a yankin Kano ta Kudu in mun ce Galadiman Bunkure is coming, shi ma ba mu laifi ba. Dan mun san an yi rabon taliya, an yi rabon turaman zani a gidan nan. Mu fa mun yadda in mun yi ramuwa daidai muka yi, in kuma mun yi haƙuri daidai muka yi. Dan haka muna so mun gaya wa mutane wannan ya zama darasi a wannan harka. Da wannan nake godewa mutanen da suka tsaya tsayin daka sau kwato haƙƙin talakawa. Dole ne mu gode mai girma zarumi abokin tafiya. Wannan rana ka nuna zarumtarka, jama'ar jihar Kano sun ƙara gamsuwa zarumin zarumi ne, zarumi abokin tafiya. Inda aka ga dagewa kowa ya san cewa ranar shiga ka kotu ba shiga kai da wasa ba, shiga kai dan ka kwato yancin mutanen jihar Kano. Kuma Allah ya baka iko ka fito da zarumtarka a fili. Portfolio government ta sani da ana ji a iyayen kira na Bunkure Kifiya, amma fa wallahi alazim muna gaya wa yan jam'iyyar APC, wallahi in muka tashi wallahi talahi mun ninka abin da baya aka yi. Kun nuna mana da Allah ya sa kuka hai da ku za ku nuna mana kiyayya har cikin gida, to mu fa ku kiyaye.
Balaraba Ozil Bunkure kenan, hadimi ga gwamnatin Kano, wanda fitarsa ke da wuya sai ga ɗan miji suya gora na cewa jajircewa irin ta su Honorable AA Karansi Kumbotso na daga cikin ɗan ba a samun nasarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Tun da Kaduna mutumin na ake mai fatan alkhairi, ake addu'o'i, gashi mutane sun haɗu wanda zaka iya lissafa iya miliyan nawa ne suka fito suka tare zababben gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba. Kuma gashi ake abu cikin ladabi, cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, wanda ke ko allura ba ɗauke ba, sai kaga waya ma ta 200,000 ana ɗagawa ana cewa wai waye yau wannan taron Kwankwasiya. Mu Ba wani muciya amana, ba da ake ɗauke ɗauke ko sace sace, sai wannan za ta tabbatar da al'ummar jihar Kano yau zaman lafiya sama jihar Kano. Masu kwacen waya Allah ya riga ya yi maganin su, an zo an ba su abin yi, da wasu rashin abin yi ne yake sa suke ɗauke ɗauke.
Ina makomar al'ummar da suka yi dandazo suka tarshi mai girma gwamna, me za a saka musu da shi?
Ai wannan tarar da suka mai, ai sun tabbatar da cewa yan halaka ne su, domin suna yabawa da irin abubuwan da yake musu na alkhairi. Yau akan wannan tsarin namu kuma wayannan mutanen wanda suke tiritiri da al'umma tun a 19 irin su AA Currency Kumbotso kenan. Wannan bawan Allah fa AA Currency Kumbotso tun a 2019 yake ba da gudunmu akan wannan harkar.
Me buƙatar shi? Yana yi ne wala Allah saboda wata buƙata ƙarƙashin ƙasa.
To shi na farko da AA Currency ya ce yana yi ne domin a kawo sauyi, saboda wannan yanke yanken burtali da ake da labuka da makabarta da ake yankawa.
A ina aka yi haka?
Ai kai dan jihar Kano ne kuma dan jarida ne kai, duk wanda ke jihar Kano ya san inda aka yi wa kaciwa
tashi. A bakinka aka ja ka faɗa al'umma domin su gamsu da abin da kake faɗa.
To ina so in tabbatar ma kai kuturin Kano, ko kuma ka tambayi wani ya gaya ma, ko kuma ka je ka bi hanyar Madobi, ko kuma ka je masallacin dan makabarta dan Dolo. Akwai gurare da yawa wanda ke lokaci ba zai wanda ba lissafa masu ba. Amma wannan bawan Allah ya yi Currency Kumbotso tun lokacin da aka ce yau injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito takara, mutumin nan yake buga banoni, ya buga huluna AA Currency Kumbotso.
Dan Muji Suya Gora kenan, hadimi a siyasar AA Karansi Kumbotso. A ƙaramar hukumar Gwalama da SSA Ismaila Murtala Zawa'i ya shigo da faɗin nasarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara ce ta al'ummar Kano, musamman ahalin ƙaramar hukumar Nasarawa.
A madadin al'ummar jihar Kano muna gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa yadda suka fito suka nuna cewar suna kishin sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma suna kishin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, musamman Dr. Mai Nasara mai maganin gargajiya. Kamfanin Dr. Mai Nasara kowa ya ji yadda yake fitowa yake yaɗa manufofin Kwankwasiya, yake yaɗa manufofin Abba, amma a Nasarawa da sauran gurare aka ringa wulaƙanta shi, ana fasa masa abubuwan sa na sifikunsa. To Mai Nasara ka shirya, yau gashi Abba ya nasara, Kwankwaso ya nasara, kai ma kai nasara, tunda Ogan Boye yayi nasara, duk wanda ka sani a Nasarawa yayi nasara, MB Aliyu yayi nasara. To Dr. Mai Nasara kai nasara a jihar Kano, domin za mu kai ka gaban mai girma gwamna mu gaya masa ga abin da aka maka, za mu kai ka gaban mai girma kwamishinan yaɗa labarai mu gaya masa ga abin da aka maka, za mu kai ka gaban DG Sunusi Bature Dawakin Tofa mu gaya masa ga abin da aka maka, mu ma ga abin da kai mana, ga abin da kai wa Abba na gudunmuwa. Duk a Nasarawa local government duk abin da za a yi mu mun san mu yan jihar Kano ne, mu kuma ta ɓangaren mahaifiyata ni jika Nasarawa ne. Duk mutumin da ya dan Nasarawa, dan asalin Nasarawa, ba za mu ƙyale ba, ba za mu yadda ba. Abba ya zo, Abba ne gwamnan Kano, Abba zai shimfiɗa alkhairi, zai aikin alkhairi, zai taimaka talakawa, zai taimaka yan fensho, zai taimaka mata. Duk abin da za mu yi na empowerment za mu, ba za mu ƙyale jihar Kano a halin da irin su Ganduje suka bata ba.
Baka jin watakila taron da aka yi a ranar Lahadi ya nuna kamar akwai aiki ja misali a gaban ku jami'an gwamnatin wajen taya gwamna aiki?
To ai mai girma gwamna, wa'annan al'ummar sun fito ne saboda ana so a kwata musu abin da kwata. Kai duk malaman jihar Kano mu ne musu godiya waɗanda suka taya mu cewar ayi adalci.
SSA Ismaila Murtala Zawa'i kenan, hadimi a kunshin gwamnatin Kano. Sai dai kuma a wurin 'yan siyasa irin su Bashir Abdulhamid Sabon Sara shigowa ya da wata shawara ga gwamnatin Kano.
Kullum muke gaya mutane lallai su dage da bin doka da oda kamar yadda kodayaushe ake nuna musu. Wannan shine abin da yake janyowa wani lokacin kaga a harkar zaɓe ana samun matsaloli da yawa, wanda ba iya 'yan siyasa ne ke da matsala ba, su kansu mutane na ƙasa ana samun irin wannan matsalolin da gare su wajen irin a ɗauki wani abu da bai taka kara karya ba a basu, shi kansu wannan rashin bin doka da oda.
Amma doka da oda wanne ne wanda ka ce kotu ta yi yadda ya kamata?
To ai shi constitution na Najeriya kotu dole da shi ta yi amfani, ta aiki, ta yi abin da ta yi, wanda kuma shine har kullum abin da muke gaya mutane daga cikin manufofinmu akwai doka da oda, wanda wannan shine abin da yake a saman jadawali na manufofin Malam Ibrahim Khalil. Sannan kuma a ƙarshe ina ƙara jan hankalin gwamnati, tunda Allah ya sa an tabbatar mata da kujerarta, to babban abin da ni nake jan hankali ga gwamnati, magana ta gaskiya, a dubo abubuwan da yake wannan su ne maslaha na al'umma, ba magana gada ake yanzu ba. Magana ta gaskiya, matsayin gada yanzu a jihar Kano kamar mutane ne suna tsananin jin kishirwa, ka ɗauki lemo ka ba su garuwa suna gani.
Wala'alla kuma kalaman Bashir Abdulhamid ɗin ne ya sanya Hajiya Zuwaira Abubakar Tarauni ke cewa Kanawa za su yi sharɓi roman demokaradiyya tun da dai hankali ya kwanta.
Allah muna gode maka da ka nuna mana wannan rana da aka taro gwamnan mu mai tausayin talaka, wanda Allah ya mishi ilhama da basira yadda zai yi taimaki jihar Kano. Bai zo dan ya sata ba, ba mai kwaɗayi ba ne. Kowa ya ga yanayin Injiniya Abba Kabiru ya san ba mai kwaɗaici ba ne. Ya riƙe kwamishina na works, kowa ya ga yadda ya zauna a wannan wajen. Su alhamdulillah, ubangijin Allah kai riko da hannunsu yadda suka fara lafiya su gama lafiya. Allah ka ƙara musu basira da shi da mataimakinsa. Allah ka zauna da su lafiya, Allah ka raba su da sharrin maƙiya. Allah ka taimaki jihar Kano, Allah ka zauna da jihar Kano lafiya. Yanda suka fara Allah sa su gama lafiya. Mu kuma mabiyansu da 'yan majalisunmu da na jiha da sanatocinmu da muke da su, ubangiji da kwamishinoni, dukkan wanda mabiyansa da ya naɗa da za su taimaka masa, ubangijin Allah ka shiga lamarin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Allah ka taimaki jihar Kano, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Hajiya Zuwaira Abubakar kenan daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Tarauni. Haka abin yake a wurin matashiya Hadiza Gandu da ita ma ta shigo da nata ya banga gwamnatin Kano.
Ubangiji Allah, mun gode maka da wannan tagomashi da kai mana, ka tabbatar mana da Abba akan kujerarsa, domin mun tabbatar kai Allah ne wanda kake yin abu a inda ka so kuma a lokacin da ka so. Domin me? Ba irin yadda abubuwan da ba su yi ba a rayuwarsu, ba surkullen da ba su yi ba, ba abubuwan da ba a yi ba na domin a tabbatar Abba baya kan wannan kujera, amma Allah ya nuna shine Allah ya tabbatar mana da kujerar nan ta Abba K Yusuf. Yanzu gashi shine cikakken gwamnan jihar Kano. Saboda haka Allah ya riƙa da hannayenka, Allah ya baka ikon tafi da gwamnatinka akan daidai yadda duk wani wanda zai zo ma a bayanka sai dai ikoyi da kai. Kuma Ubangiji Allah ya kare ka daga dukkan sharrin masu sharri. Kuma ina ƙara kira ga mata 'yan uwana, dan da muka yi wannan tafiya na ji da dama mata suna faɗin cewa Allah ya sa Abba isa ko mana da kayan abinci, domin mata he sakin su ake ta yi.
Iya shine matsalar mata a jihar Kano.
Wannan kaɗan daga cikin abin da ifi damun mata kenan, saboda ana ta sakin su ba abinci. To gaskiya mata ku yi haƙuri, ina son fahimtar da ku Abba ba shine zai sauko da abinci ba. Duk gaba ɗayan mu al'umman ƙasar nan Najeriya sai mun gyara halayen mu, kuma i kasance shi shugaban ƙasa Allah ya karkato da hankalin shi da shi da masu bashi shawara izo i buɗe mana wannan bodar ta arewa.
Hadiza Gandu kenan a jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Garin Malam Made Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari ya shigo da faɗin tun da dai buƙata ta biya, ya zama wajibi su yaba wa jagororin wannan yanki.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah wanda baya bacci bisa nasarar da ya ba mu a kotun koli. Mai girma gwamna, Allah ya taya riƙo. Dole ne na yaba wa gwanina baya goya marayu, soja maganin sifiliyan, Kanal Jan Biro maganin makakkun ƙaramar hukumar Garin Malam. Jagora uban tafiya, fice gaba mun bi ka, ubanmu maganin kukanmu, mai matasa da dattawa, mai gidan Zakariya da Yusuf, garkuwar Nura Tasu da Salisu Haɗawu tare da Ɗahir mai doki ya da kure. Jinjina muke Usman Kanal Garin Malam. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta da bangajiya ga dandazon magoya baya da ke ƙaramar hukumar Garin Malam da kewaye, musamman na garin Yadakwari, musamman ma shugaban 'yan midiya Zakariya Adam Alkanawi da jagora Kanal baya goya marayu. Da fatan kowa ya je gida lafiya, Allah ya ba da abin da ake nema.
Mubarak Daniya ya da Kwari ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Garin Malam. Sai dai kuma wala Allah babu mamaki a faɗuwar jam'iyyar ta APC, la'akari da kalaman dattijo Sani Garka ɗan Batta wanda ke cewa dama sun san za a rina.
Daman na faɗa, na ce harbau zai harbar da mu. Domin me? Akwatuna barkate, kowane akwatu an yi zaɓe lafiya, an ƙirga lafiya, na duba ban ga harbau ba. Aka zo mazaɓu, aka faɗi wanda ya ci, aka sa hannu, ban ga harbau ba. Aka zo lokal gamman 44, ko ina aka faɗi wanda ya ci zaɓe, babu harbau. Aka taho jiha, jam'iyya 17 ta tsaya tana neman gwamna, kowace jam'iyya da wakilinta, ban ga harbau ba. Sannan aka faɗi kowace jam'iyya abin da ta ci, wanda ya fi yawan ƙuri'a Abba. Sannan 'yan takara suka taya Abba munna, babu harbau. Wahe daga baya a zo a ce harbau gwanin lissafi ya lissafa 'yan Gandujiya mu ne a gaba, mun tserewa Abba. Aka je kotu ta ɗaya ta yi bisa kuskure, kotu ta biyu appeal ta yi bisa kuskure, aka je kotun koli, daman dattawa da irina masu gaskiya suka tsage gaskiya, tunda hedar Anas ya faɗi gaskiya ƙuri'unsu ne. Saboda haka kuma cewar shi ba ɗan jam'iyya ba ne ba, aka ce ba hurumin ba ne ba mu 'yan Gandujiya. Saboda haka mai shari'a ya sana Abba ya ci zaɓe. To gahi harbau ya harbar da mu. Ni abin murna ne a gona ta yi gaskiya. Sannan abin da ya kada mu, Kawu da jama'arsa mun kore shi, Kabir Alasaririn da jama'arsa mun kore shi, Jabo da jama'arsa mun kore shi, Abdulmumin Ƙofa da jama'arsa mun kore su. Kowanne a cikin su ya ci zaɓe. Don haka Kwankwaso da Abba da Aminu Abdulsalamu, ku yi godiya ga waɗannan yara guda huɗu.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Wannan batu dai ya bayar da ƙwarin gwiwa ga Abdul Jami'u Yankatsari, wanda shi ma ke taya murna a madadin mai neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
A madadin Honorable Alhaji Muhammadu Adamu Amma Garkuwa, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma na Dawakin Kudu, yana taya Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso murnar samun nasara a kotun koli. Yana taya mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru ɗan Yusufa Murnar samun nasara a kotun koli, a ci gaba da ayyuka na alkhairi mai girma gwamna. Daga yau Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan ka ƙara zuwa ka zo ka higa riga addini a jihar Kano, ka kare da magana cewa tawakkali, kotu ce za ta raba mu da kai, domin mun san duk baka imani da wayannan ba. Da kai imani da wayannan, da ka rungumi kaddarar da Allah subhanahu wataala ya saukan maka.
Amma baka jin gwamnan da kansa kuma ya buƙaci shi kansa wanda kuke magana a kansa din ya zo a tafi da shi?
Mu ba mu yadda ba a madadin Alhaji Muhammad.
Ba ku yadda da kalaman da
ba mu yadda ba. Idan irin su Nasiru Yusuf Gawuna suka zo jikin mai girma gwamna jihar Kano, ba za su zo da zuciya guda ɗaya ba.
Ci gaban gwamnatin
Ni ka bannin isar da saƙon da ya kamata na isar. Mai girma Alhaji Muhammad Adamu shine mutumin da yake yanke yanke har raƙumi mutumin nan ya yanka a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yau dan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ba dan Alhaji Muhammadu Adamu Amma garkuwa ba, yau dan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ya kuka da idansa, domin shi ya riƙe mu a lokacin da kowa ya zuge bakin aljihunsa, shi yake taimakawa, shine yake ɗebo malamai a yi addu'a dan mai girma gwamnan jihar Kano ya samu nasara.
Abdul Jami'u Yanka Tsari kenan, shi ma dai sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, Honorable Muntari Garba Intine, shigowa yi da godiya ga al'ummar Kano.
In gode wa mutane da taro Abba har sai da aka kai dare, sannan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shigo cikin birnin Kano. Mutane suna sai mai biyan yan fansho, sai mai kai yara waje, babu zancen dawowa. Abba, Allah ya tabbatar ma da nasara, Allah ya tabbatar da alheri a cikin gwamnatin. Sannan in gode wa zababben sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa addu'o'i da ya sa aka yi na zaman lafiya. Sanata, Allah Ubangiji ya inganta lafiyar. Sannan mutane da suke ta waya masu cewa za a raba transformer, in tuni ba nake ba da transformer ba. Transformer office za ka je ka yi request. Sannan sana'o'i ma da aka yi magana masu cewa an tsaya da medical aptrude, dama waɗannan abubuwan da suka tsaye da mu, in aka zauna za a zo a sanar da ranar da za a ci gaba, dan daga Ungwagwa za mu dora da ikon Allah. Sannan sanata muna addu'a Allah inganta lafiyarsa, kuma in ƙara godewa mai magana da yawun sanata Ibrahim Abdulhamid na Madobi, yanda ya fito da aikace-aikace na sanata ta tsakiya da abubuwa da aka yi. Wannan shi yasa ake so ka zaɓi sanata ba sabon yankan rake ba, ba kana can a zaure kana hassada ba. Sannan in gode wa alƙalai na kotun koli bisa nuna wannan fa mutumin mai dariya wanda bai san doka ba, kullun cewa yake har ya jawo aya ya rantse ya ce Gawuna zai zo, Gawuna bai zo ba. Ka je a karanta ma ya constitution.
Muntari Garba Intina kenan daga siyasar gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga. Batun faɗuwa zaɓe dai da jam'iyyar APC ta sha a nan jihar Kano, kamar yadda tun da fara aka ji wasu mabiyanta na cewa babu waɗanda suke zargi da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa face jagororinta, musamman shugaban jam'iyyar na Kano. Kamar yadda Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadu ke cewa ya zama wajibi a kwance rigiza a sake shiri tun gabanin zaɓen 2027.
Kira da dukkanin shugabannin jam'iyyata ta APC tun daga matakin ƙasa har zuwa jiha akan abin da ya faru da mu a nan jihar mu ta Kano ya zame mana izina, ya zame mana darasi wanda ba za mu ƙara tsintar kanmu a cikin irin wannan yanayi da ya sanya duka ɗan jam'iyyar APC ba wanda a cikin wannan ɗan kwanakin zaka gan shi ko da yana warkajami yana dariya ka ce wai jikinsa ya masa daɗi ba, ko kuma a'a yana cikin wani farin ciki ne. Dariyar nan yana yin ta ne a bisa dole kawai dan ya yarda da kaddara, ya yarda da cewar komai da samu da rashi daga Allah yake, kuma ya yarda da irin tsarin jagorori da suke masu tarbiyya a ciki, musamman irin su Zaura, irin su Barau Jibrin, ga sunan dai da yawa a cikin jam'iyyar kamar su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Za ga duka lafazansa akwai tauhidi a cikin yanayin maganganunsu. To amma kiran da nake wa jam'iyya ta shine cewar lallai lallai mai girma Abdullahi Abbas ya sami gurbi a gwamnatin tarayya, to muna roƙon su cewar a zo a ɗauki jam'iyyar nan a danƙa Mutar Ishaq ya kasai domin a yi gyara a jam'iyyar nan domin samun tunkara shekara ta 2027. Kowa ya yarda cewar Mutar Ishaq ya kasai jarumi ne kuma zai iya tafi da jam'iyyar APC idan aka bashi, kuma zai iya jagoranta al'umma ta hanyar nemo jam'iyyar farin jini da darajarta a yanda
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai siyasar jihar Jigawa, inda matashi Babawo Kazaure ya shigo da jefa ƙalubale ga wasu jagororin jam'iyyar PDP jihar.
Duk abin da nake faɗa, jagoran talakawar ya tabbata. Duk abin da su Sule Lamido ba sa so, su shi Sanata Uba Husaini ba sa so, da shi wannan tsohon alhakin nan Gudaji Kazaure ba sa so, yau a gaba Bawo shi ke tare da talakawa. To alhamdulillah, talakawa.
Kawa local gamman by local gamman suna ta haɗuwa, suna miƙa mubayi'a ga jagoran talakawa ga Babawo aka zaure. Kuma dalili wannan abin da suka ga mutum uku ɗin nan sun haɗu, sun sa an kama ni an kai na Abuja da hi tsohon gwamna Sule Lamido, ka san ta ƙare mai a siyasance, da hi sanata Wali, ka san shi sanata ne da ya ci taliya ta ƙarhe. Ina tabbatar maka Wali ya dawo. Sai kuma shi ɗan babba, daman an gama shi da shi, daman ya faɗi zaɓe. Amma shi Sule, abinda zai baka mamaki jayin na sha faɗa.
Amma wancan batun da suka yi ma ba kamar gyara kayanka aka yi ma ba, misali wataƙila tahaziri, abinda Laraba suke kira.
Yau na gyara kayanka, ni da cirahi dan baffa da hi Sule Lami nan da sanata Wali duk fani ne tallas da Sule yake ansa sunan na tsohon gwamna. Shi sanata Wali yanzu da yake takama sanata ne, ni ne tallarsa da kuɗi na, kuma talakawa nan ni suka kalla. Kuma yanzu suna kai baka ji abin da yake faruwa, talakawa sun hanzura sun ce su kiranye ma za su wa sanata Wali tun da ya ɗau jagoran su, shi da Sule Lamido suka kama Babawo, aka je har gidan gwamnati aka kama na, suka kai na Abuja ƙara. Kuma masu ƙaran nan da Sula ne akan takaddar tsohon gwamnan jihar Jigawa, da hi sanata Uba Usaini mai ci a yanzu, da shi ɗan baffa tsohon Hausa.
Babawo Kazaure kenan, matashi daga jam'iyyar PDP jihar Jigawa, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.